Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ware kowane ranar 24 na kowane watan 10 a matsayin ranar yaƙi da cutar shan inna na duniya. Kamar yadda a ranar Litinin ɗin nan da ya gabata aka gudanar da bukunkuna na wannan rana na ranar yaƙi da cutar shan inna na duniya. To sai dai kafin wannan rana, tun ranar Lahadin nan da ya gabata, wasu daga cikin waɗanda Allah ya jarabta da larura na rashin kafa a sakamakon wannan cuta na shan inna suka gudanar da wasanni musamman irin na ƙwallo domin nuna farin cikinsu da wannan rana. Ga kaɗan daga cikin yadda wasannin nasu ya kasance. Daga bisani ne kuma mun keɓe wasu daga cikin waɗanda Allah ya jarabta da rashin kafa a sakamakon wannan cuta na shan inna, muka ji ta bakinsu musamman game da mahimmancin wannan ranar na ranar yaƙi da cutar shan inna.
Sunana Ɗan Azumi Ahmed. Kamar yadda ka faɗa, kowane shekara 24 ga watan 10 ana wannan May na Polio Day, wanda muke shan Polio Day. Alhamdulillah, an samu ci gaba gaskiya. Domin dalilin abin da ya sa na ce ma an samu ci gaba, da mutane ba sa an san abin nan. Amma da Allah ya sa aka samu a cikin system ɗin, to insha Allahu jama'a sun zo suna ansa. Wani da bai ansa, amma ganin mu da yanayin yadda za mu je mu gaya ma mutum wannan abun ba abin cutarwa ba ne. Mu a matsayin mu masu na ƙasa. Yawwa, wani zai ga kamar a'a, ai cutarwa ne, za mu nuna mai ba cutarwa ba ne, mu ma duk abin da ya faru da mu kenan. To abin da nake kira ga gwamnati shine ya kamata kamar iri-irin mu waɗanda muke da na ƙasa, kuma muka ba da ƙarfinmu, muka ba da mahimmanci akan yaƙi da wannan cuta, ya kamata gwamnati a ce tana duba mana wasu buƙatunmu ko ba duka ba. Domin a mutanenmu wanda suke aikin nan na immunization yanzu akwai wanda wasu ba su da abin hawa, wasu ma sai dai an kai su, wasu ma haka za ga suna da rufe suna zuwa wajen nan.
Sunana Shamsuddin Yusuf. Ni dai dirar da wannan rana ta zo a rayuwata, ina tunatar da 'yan uwanmu iyaye namu haka. Wannan rana muna tunatar da iyayenmu ne su riƙa fito da yara ana ba su wannan kariya na polio da ake yi, saboda mu ma sanadiyan shi ne ya za muka zama haka. To sanadiyan polio. To ko ba za ka so ni kaina ba zan so wani ɗana ba ya zama irin yanda na zama haka, saboda ni nake da cutar nakasan nan, ni na san zafinta. To don haka shine nake shawaran iyayenmu su ma don Allah su ba da gudunmuwa yanda mu muka ji zafin abin nan, ba za mu so wasu namu ƙannenmu ko 'ya'yanmu ba ko jikokinmu su ji yanda muke ji ba.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin al'umma musamman game da mahimmancin wannan rana, inda wasu ke tsoron ba da 'ya'yansu domin yin rigakafi don kauce ma wannan cuta na shan inna.
Sunana Talatu. To ya kamata iyaye su fito da 'ya'yansu su karba polio saboda a tsare gida, saboda ciwon ba abun da ana so ba ne. A gan yara suna tafiya gurgaye ba abu mai kyau ba ne. So muna so iyaye su fito da yaransu su karba polio saboda yara su samu lafiyan jiki. To ai wasu mata sukan ce wai polio zai hana 'ya'yansu aihuwa, zai hana 'ya'yansu aihuwa, shi yasa ba sa son polio. Kuma ba haka ba ne. Ya kamata a fito da yara a yi musu polio, yara su yi ƙarfi su samu lafiyan jiki.
Sunana Asma Usman Dauda. Eh, yana da kyau, amma yawancin mutane, yawancin gidaje in mun je ba da magani sai su ce wai su ba su yadda a ba da yaran su ba, saboda yaran su yawanci yana kashe musu ƙwayayen haihuwa, don haka su ba sa yadda. Zargin da suke yi, gaskiya magani yana da kyau, ba wai bai da kyau ba, ko mu karan kanmu muna aikin kuma muna ba yaran mu su sha.
To alhamdulillah. Duk da dai a matsayinmu na mu Hausawa wasu ba su yi na'am da abin ba har yanzu. Amma alhamdulillah an samu sauƙin haihuwan yara masu cutar shan inna ba kamar shekarun baya yadda ake samu ba. To alhamdulillah, shawarar da zan ba su shine kowa ya yi ƙoƙari ya dinga bari ana yi ma yaran shi rigakafin cutar shan inna.
To mu dai a nan za mu ce da fatan al'umma za a ci gaba da ba irin waɗannan ranaku muhimmanci, musamman saboda halin da 'ya'yanmu ke shiga na cutar shan inna. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na ya.
To, barkanmu da dawowa. An gaida Abdullahi Musa da wannan rahoto nashi. Cutar shan inna dai wani abu ne wanda ya kamata mata su sa ido, su kuma duba, su kuma kula. Ba sai abu ya zo ya kai ana da na sani ba. Ya kamata ko yaya aka ji ɗirim a garzaya asibiti.